For interview. Ka gane?
Yunwa ta kashe mu, gwara bullet ta kashe mu.
Mun dai fito da 'ya'yanmu da jikokinmu da yayyenmu da ƙannenmu. Mun fito domin mu yi wannan zanga-zanga na lumana, kuma mun yi mun gama lafiya. Mun fito ba a doki kowa ba, ba a zagi kowa ba, ba a ci mutuncin kowa ba, kuma ba a ƙone komai ba. To mu muna kira ga mai girma shugaban ƙasa ya duba halin da ya samu a cikin minti 5 ya ɗora mu a cikin bala'in nan. Tsadar rayuwa ta yi yawa, ba tsaro, yaranmu ba aiki, ba lafiya, mutane yunwa, shinkafa loka ɗaya ₦2,500, ₦2,500. Muna roƙon wannan mai girma shugaban ƙasa, domin Allah, domin Annabi, ya taimaki Najeriya, ya taimaki 'yan Najeriya, ya dawo mana da tallafin manmu. Idan ya dawo da tallafin man nan, wallahi komai zai zama daidai, komai zai zama daidai. Ya dawo mana tallafin man nan, ya gwada ya gani.
Duk abin da ya kamata mu wannan gwamnati mun mata. Mun muka fito dare da rana cikin ruwa, muka ce baba tsohon nan zamu yi a matsayin mu na yara matasa. Muka ce wannan tsohon ya san ya ga jiya ya ga yau, bari mu zaɓe shi don muna ganin akwai alheri a tare da shi. Shi ne dalilin sa muka zaɓa Tinubu akan tsadar rayuwa da muke ciki. Iyayenmu, mu da iyayenmu ba ma iya cin abinci, ba ma iya makaranta, iyayenmu suna ƙauye suna kwana a daji akan bishiya. Yau mun fito muna nuna goyon bayan mu da kin amincewa da cire tallafin man fetur da aka yi, kuma da yanayin halin da muke ciki.
Gaskiya wannan rana ce ni a gurina na farin ciki da wanda har an wayi gari talaka zai nuna ya san 'yancinsa, wanda ana ɗauka za a yi abin nan, gani suke kaman wasa ne, ba za a iya yi ba, saboda sakamakon suna siya wasu daga cikin su abin da suka ga dama. To amma wannan ya nuna musu cewa wannan karan insha Allah ba haka ba ne ba, kuma muna nan 100%. Gaskiya al'amuran kowa ya sani abin da ke faruwa a ƙasar nan. Asibiti babu magani, bamu da ruwan sha, babu wutar lantarki, ta yi tsada, ga makarantun yara suna abu nan sai a hankali, ga kidnappers. Yanzu ƙauyukanmu suna nan. Kwanan nan nake gani a titi, abun nan, titina a Kankara an kulle daga abun nan Maraban Kankara zuwa har cikin garin Katsina, an kulle titin, babu wanda zai ƙara bi. A lokacin suna jawabi ma 'yan jarida cewa sama da barayi sama da guda 300 suna nan a ƙauyuka suna kashe mutane. Akwai gwamnati a ƙasar nan, amma babu abin da take nuna cewa ta abin nan. Amma a ce za a yi zanga-zanga shine gwamnati take tada hankali. A haka kullum ake gaya mana mu yi haƙuri, a turo malamai su ce mana a yi haƙuri, ƙarshe ce mana aka yi ma bamu da haƙuri. Wani irin haƙuri muke so? Wani irin haƙuri?